الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعذر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Juma'a 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 11 na miladiya 2021. To a irin wannan rana ta Juma'a muna cikin wannan halka mai suna Kyakkyawa Abun Koyi, inda muke tattaunawa a cikin tarihi na Sayyidina Rasulullah, musamman a irin wannan wata kuma da ya zama munasaba da haihuwar manzon Allah, sai lokaci ya cin mana a cikin haka. Muna cikin magana ta renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haihuwar Sayyidina Rasulullah, sai da Amina, irin abubuwan da ta gani na mamaki, na ajaibu, na kashafi da Allah ya yi mata. To bayan ta haifi manzon Allah, ta shayar da shi wasu 'yan kwanaki, kamar yadda malaman sira suka tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha nonon mahaifiyarsa. Matayen da suka reni manzon Allah, ma'ana ya sha nonon su, sun kai mataye kamar guda tara, kamar yadda karatu ya gabata a mako wanda ya gabata. Sai da Amina ta shayar da shi. Sannan akwai Suwaiba Aslamiya, wannan baiwa ta Abu Lahab, wanda a dalilin bishara da ta kai wa Abu Lahab ya yi murna ya ‘yanta ta, sai ya zama na wannan dalilin murna da Abu Lahab ya yi da haihuwar manzo Allah, duk da Allah ya saukar da aya wadda take tabbatar da zaman Abu Lahab a cikin wuta daga shi har matarsa, amma dukkanin ranar Litinin Allah yana khaffafa masa azaba, yana shayar da shi ruwan alkausara da madara ta aljanna saboda farin ciki dai da manzon Allah. To a nan ne muka ce, to yaya mumini musulmi wanda ya tabbata yana farin ciki da annabi, kaga shi kenan shi yana da confirmation din aljanna kenan. Saboda haka Allah ya bar mu cikin farin ciki da manzon Allah. So ba Aslamiya ta shayar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mace ta uku ita ce Khawlatu bintul Munzir, ita ma ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mace ta huɗu Ummu Aimana, wannan baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gada ta mahaifinsa ce. Wasu malaman sira sun ce baiwa ce ta mahaifiyarsa. Ala ayyi halin dai baiwa ce ta manzon Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta ta, ta shayar da manzon Allah. Kuma a lokacin da Sayyida Amina ta je ta kai manzon Allah Madina, inda za mu zo kan wannan magana, lokacin yana ɗan shekara 6. Bayan sun dawo, a lokacin da ita Sayyida Amina ta yi wafati, aka binne ta a Abuwa, wacce ta dawo da manzon Allah ita ce dai wannan Ummu Aimana. Haka nan ita wannan Ummu Aimana wadda ta shayar da manzon Allah, ita ce wadda manzon Allah ya aura wa Zaidu dan Harisa ita, kuma sun haihu da Zaidu dan Harisa, sunan dan Usama bin Zaid. Haka nan ita dai Ummu Aimana ita ce wadda ta sha bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta samu lafiya, ta ƙara samun lafiya. Ita ta sha wannan bawali ne a cikin rashin sani cikin dare, saboda shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama baya fita cikin dare domin qada'ul haja, ma'ana wajen bawalinsa ana tara shi ne a wani daro ko in ce a kushi. To saboda haka ita Ummu Aimana ta nemi ruwa cikin dare bata samu ba, sai ta ga wannan bawali. To kaga bawalin daban yake da na dukkanin halitta, domin in bawalin wani ne ba sai an gaya mata ba, tana kaiwa hancinta zai gaya mata. In hancinta bai gaya mata ba, bakinta zai gaya mata. Amma sai ta je mafi daɗin ruwan da bata samu ba. Kuma wannan hususiya ce ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan kaɗan kenan daga Ummu Aimana, mace ta huɗu wacce ta shayar da manzon Allah. Sannan akwai wata mace Sa'adiyya, an kawo ta munakkara, Sa'adiyatun, wata ƴar kabilar Bani Sa'ad ce, amma ba Halima wadda muka sani ba. Ita ma ta shayar da manzon Allah. Sannan akwai wasu mataye guda uku, su ma sun shayar da manzon Allah. To mataye takwas kenan. Sai ta cikon tara ita ce Halimatu Sadiya, sunanta mai haƙuri, kuma daga kabilar Bani Sa'ad. Saboda me? Saboda Allah ya zaɓa manzon Allah komai, shine a alamu khalqillahi a adalu khalqihi minan nasi asha bal minan nasi ashjau. Shi.
Shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah. To gashi kuma wadda ta shayar da shi ita ma sunanta ne haƙuri, kuma daga Bani Sa'ad, Sa'ad arziki kenan. Kaga ga arziki ga haƙuri, a sa'adan nasu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hikimar da ya sa ake shayar da 'ya'yan Larabawa a ƙauyuka, saboda yaro ya samu kyakkyawar iska, lafiyayye iska ta nesa da birni, sannan ya samu cikakken yare na mutanen karkara, sannan ya samu jarumta irin ta mutanen karkara. Wannan ita ce hikimar Larabawa. To Larabawa suna shigowa cikin Makka suna neman wanda za su karɓi renansa. To sai na Rasulullahi maraya ne, Allah ya samar da manzan Allah maraya, kamar yadda Allah yake cewa alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fada wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'il fala tanhar. Abinda muke nufi, Allah ya kaddara manzan Allah maraya ne, domin tun yana wata 2 a ciki mahaifinsa ya rasu, yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. A cikin maraicin manzan Allah akwai hikima, saboda Allah ne yake so ya ɗau tarbiyyar manzan Allah da kansa. Shi sa manzan Allah yake cewa addabani rabbi fa hasana ta'dibi, Ubangiji na ne ya bani tarbiyya kuma ya kyautata. Dukkanin aikin Allah mai kyau ne, amma a wajen tarbiyyantar da manzan Allah sai da aka kawo alifu tafdil, wato fa ahsana ta'dibi, ya kyautata tarbiyyata. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna tsantsar gwaninta, wato kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso cikin makarimul akhlaq a dinga ganin kaman ai babansa ne ya bashi ma tarbiyyar, ko mahaifiyarsa ce ta bashi tarbiyyar, ko kakansa Abdul Muttalib ne ya bashi tarbiyyar. A'a, Allah kishin manzan Allah yake kadai, shi yasa ya zama na an bashi tarbiyya, Allah ne ya bashi tarbiyya, kuma Allah ne ya sanar da shi. Shi manzan Allah malamin sa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato Allah ya sanar da kai ma abin da lam takun ta'lam, baka san shi ba da. To kaga ma abu ne a rufe, kamar lokacin da yayi Isra'i da Mi'raji ne ya gana da Allah, Allah yake cewa fa auha ila abdihi ma, yayi wahayi ga bawan nan nasa ma abin da yi wahayin, ba wanda ya san wannan abu. Sai da Aisha ta tambayi manzon Allah wai menene, ya ce wannan sirrin Allah ne, ba za ki san shi ba. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Larabawan ƙauye sun shigo, duk wacce aka ce mata ga wani jariri a gidan Abdul Muttalib, abin da take tambaya wane ne mahaifinsa, sai a ce ai wannan maraya ne. To sai su dinga cewa su ba za su samu wadatuwa a cikin maraya ba. Wannan ƙalubale ne ga halayyar ɗan adam a yanzu, musamman rayuwarmu. Komai wai muna so mu ga komai a farko daidai wa daida. Shi ko Allah gwani na gwanaya ne, zai ɓoye ma nasara ce cikin imtihani, zai ɓoye maka wato walwala ne ta a zahiri kuma cikin matsala. Haka Allah yake wa annabawansa, haka yake wa waliyai, haka yake wa bayan Allah. Idan ka koma tarihin annabawa, Annabi Ibrahim alayhi salam a zahiri a wuta aka jefa shi, amma da iyadda ya karɓi Allah a Allah, kuma sai ya samu Allah a Allah, sai wutar ta zama sanyi mai aminci a ga Annabi Ibrahim. Shine kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Musa alayhi salam, idan ka duba lokacin da aka haife shi, ana cikin garari da bala'i da tashin hankali na yanka 'ya'yan bani Isra'ila, amma da mahaifiyarsa ta haife shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa awhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi falqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. A zahiri da aka ce a shayar da ta shayar da ɗanta, amma in ta ji tsoro ta jefa shi a ruwa. Kaga a zahirin hankali a nan cewa in ta ji tsoro kuma ta jefa shi a ruwa, to ai ta kashe shi ma kenan da kanta. To amma a cikin jefawar ruwan ne rayuwar Annabi Musa take, kuma aka jefa shi cikin ruwan, kuma mutanen Fir'auna suka tsince shi, sai kai gidan Fir'auna. Matar Fir'auna take cewa qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu, wato wannan farin ciki ne gare ni da kai, ko qurratu aynun li farin ciki ne nawa wa laka la, amma kai a ƙarshe zai zama ma matsala. Ala ayi halin dai abin da muke so mu fahimta al'umma, wato muna da ƙarancin sallama wa Allah cikin abin da Allah ya kaddara mana. Duk abin da Allah Sallama 100%, to komai zafin abin wallahi sai ka samu nasara a cikinsa, sai ya zame ma sanyi. Shine Maulana Shehu Islam ai yana faɗa wani baiti: wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa dhanki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki. Yace ina yawan tuna wani baiti an faɗa kafin in zo duniya, wannan baitin yayi daidai da halina da maganata. Me baitin yake cewa? Idza kanat al aqdaru min malikil mulki, in dai kaddara kaddara daga Allah mamallakin mamallaka ne, mamallakin mamallaka, wato mai mulkin mulki, to duk ɗaya ne a gare ni. Wannan kuma hadisi ne na maganar imani da kaddara, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To ala ayyi halin, abu nan muna jan hankalin mu kanmu yan wannan zamani, mazan mu da matayen mu. So da yawa muna so mu ga abu kawai ya haɗu zanzan ba shi da matsala. Shi ko lamarin Allah, in dai kana so ka samu nasara sai ya jarabe ka. Amma sintumu an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalul ladina khalu min qablikum massahum al-ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula rasulu wal ladina amanu aw mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Haka zaka ji Allah yana ga al'umma manzon Allah. Ko irin su alif lam mim asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Shin mutane suna tsammanin za a basu komai daga farko har ƙarshe ba za a yi gwaninta ba? Ai gwanintar Allah tana nan cikin abin da kake ganin ba daidai ba ne ko ba mai daɗi ba ne, daga ƙarshe kuma ya zama mai daɗin. Ai shine gwaninta. Amma idan aka ce kawai iya abin da ka gani shine yayi daidai kuma shine daidai din, ai ba gwaninta ba. Ai ko ƙwararren bakanike in ka kai masa kayan gyara sai ya yi fata-fata da shi, sai ya lalata shi. Tela idan ka kai masa yadi sai ya tsatsarga shi, ya keketa shi, komai tsadar yadin ka kuwa sai ya datsa nan, ya tsinke nan, ya yaga nan, ya kace-kace da nan. Amma idan ka dawo zaka tare riga ta haɗu, farko ta yayi amma ƙarshe gyara yayi. To ballantana Allah gwani na gwanaye. To wannan ta sa su waɗannan mataye mutanen Bani Sa'ad, wanda mu ba mu san sunan su ba, mu yanzu wanda muka sani kurin Halima, iyakacin malaman tarihi su ce wasu mata sun zo sun ce su ma filati ma'ana gana'u, kamar yadda Imam al-Busiri ke faɗa. Ta suke su ba su da wadata, wai a zahiri suka gani shi wannan jaririn da suka ki ɗauka shine arzikin duniya da ba fa mai arziki ba, a'a, shi shine arzikin duniya da lahira. Amma ga shi da Allah ya sa musu hijabi sai suka ki karɓarsa. To da yawa irin wannan rayuwa ana sa wa al'umma hijabi, kaga mutum ba kowan kowa ba ka wulaƙanta shi, kuma shine kowa din. Shi daman Allah yana ɓoye bayansa cikin riga ta ba saje. Kai kana ganin wani wulakantacce ne ko kuma ma bai karanci komai ba ko bai san komai ba, ashe kuma sirrin yana nan gurin. Abin da aka yi musu kenan, amma dai rabon Halima ne, Halimatu Sadiya. Saboda haka suna cewa su ba masu wadata ba ne. Halimatu Sadiya ta zo akan jakarta, kanjamammiyar jaka, jaka mai roɗo-roɗin fari, wanda Hausawa suke kiran irin wannan samtin jaki wato tattabara. Sunan irin wannan jaki tattabara. To jakar da ta hau ita Halimatu Sadiya tattabara ce, wato mai roɗo-roɗin fari, kanjamammiya. Kuma ta sun zo da wani raƙumi wadda taguwa ce wadda take kanjamammiya ramammiya. Ala ayi halin da Halimatu Sadiya tana cikin talauci da fari da wahala, domin ɗan da take reno a wannan lokaci kwana kuka yake saboda yunwa. Da ta zo ita ma ta shiga gidan su manzon Allah, ita Halimatu Sadiya ta zo da mijinta wanda ake kiransa Abu Kabasha. Asalin sunansa Al-Haris bin Abdul Uzza, to amma ne masa ya kana da Abu Kabashi. Saboda haka ta zo da shi, Abu Kabashi ya kwanta a gindin harami, ma'ana a gindin Ka'aba. Ko da Halimatu Sadiya ta shiga gidansu manzon Allah, aka nuna mata manzon Allah jariri, ta ce wane ne mahaifinsa, yaya za a, me za a bata? Aka ce ai maraya ne. Ita ma a farko an ce ta ƙi annabi, ma'ana ta ƙi ɗaukan annabi, ta ƙi karɓar annabi, ta shiga hijabi. To amma da yake rabon nata ne sai ta tawo. Wasu kuma malaman su ce tun a hanya ta wato ana hatifi yana nuna mata Muhammadu za ta ɗauka, saboda ka san shi lamarin tarihi yadda yake. Saboda haka ta zo dai ala ayi halin da tabbata ɗauki manzon Allah ba, kamar yadda Imam Busiri zai gaya mana a cikin Hamziya. Ita ma da ta je cikin iyaye masu ƴaƴa ababen reno, to saboda talaucinta suka ƙi ba ta ƴaƴan, dole ta dawo gurin abokin haɗinta. Kaga a nan wani karatu ne da yawa za a ga talakawa, mutum talaka ne fitik, amma ba wanda yake ƙi sai talaka. Eh, sai talakan yana kyamar talaka ɗan uwansa, kuma inda zai je, zai je ne wato inda ba shi da kwarjini. To ita ma dai daga ƙarshe ta dawo.
Da ta gaya mijinta muka wace zan ɗauki jaririn nan, sai ce ke da kika ce maraya ne, me na sama ya ci ballanta na ɗan jehoma, ashe kuwa ta samu komai ne. Ta ce ni dai Muhammad ya yi mu. Ta ɗauki manzon Allah, ta ba shi nono ya sha na dama, ya sha na dama, bai sha na hagu ba. Duk waɗancan mataye da suka shayar da manzon Allah, nonon dama annabi ya sha. Sai da ya kai munzalin yin hadisi, sai da Aisha take gaya mana wani hadisi a cikin hadisin nan wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita, tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yujibu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, ma'ana manzon Allah dama ce take kayatar da shi sallallahu alaihi wasallama, in dai ba abin da ya danganci qada'ul haja ba. Saboda haka Halimatu Sadiya ta ɗau manzon Allah, dandanan jakarta ta zama bulbul, wannan taguwa ta zama mai nono bulbul, ta hau ta wato jakarta ta ɗora annabi a kai, sai da jakar ta je ta wuce duk waɗancan mataye. Da su sun ɗauki 'ya'yan wasu masu akwai, to masu babu ne, domin an ɗau akwai shine manzon Allah mai albarka, ko albarkan ma gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Rahmatullah wa bima rahmatin min Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ta je ta wuce su, jaka ta zama mai ƙarfi. Wai tambaya ma suke, Halima ina kika san irin wannan jaka ne, a ina kika same ta? Ita kuwa jaka ta san da wanda take ɗauke. Ta je dabbobinta suka zama bulbul, ana ta zuwa karɓar nono da gurin Halimatu Sadiya. Dandanan dai arziki ya mamaye ta. Kai sai da ya zama idan tumakan Halimatu Sadiya awakan da suka fita kiwo za su je su dawo bulbul, amma sauran awakan mutane suna cikin yunwa da kanjamewa. Sai da suka yi hikima, su mutanen garin Bani Sa'ad suna haɗa awakansu da awakan Halimatu Sadiya, wato awakinsu da awakin Halimatu Sadiya, saboda neman albarkar awakin Halima, saboda albarkar Halima, ita kuma Halima saboda albarkar Annabi Muhammad. Wato albarka kan albarka kan albarka. Malam, ka nemi albarka a gurin masu albarka, sai ka yi albarka. Duk wanda ake gaya masa cewa Annabi Muhammad shine albarka, a rabu da shi a samu albarka, yake waige waige, to shi ba ɗan albarka ba ne, ya tuba ya zo ya nemi albarka. Annabi Muhammad shine albarka, ya sa wa halitta albarka. Saboda haka Halimatu Sadiya ta shiga cikin irin wannan arziki har sai da ta raini manzon Allah shekara 2. Annabi yana mai saurin tasowa, ya sha nono tare da wata abokiyar shayarwarsa ana kiranta Shema'u. An ce a'a, sai da Shema'u ta gama shan nona tukuna, amma da shi manzon Allah nonon dama ya sha. Wannan Shema'u Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama ta ƙwarai da gaske. Bayan ta zo lokacin yayi, sai take jin tsoron kar ta rabu da Annabi, talauci ya dawo. Ta zo ta nemi a ƙara mata wasu shekaru, Abdulmutallib ya ƙara mata. Annabi sai da ya shekara 4 a wurin Halimatu Sadiya. Bayan ta yaye shi sai da ya ƙara shekara 2, domin daman yaye dai shekara 2 ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a nassin Alqur'ani: wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Iyaye mata suna shayar da 'ya'yayensu cikakkun shekaru 2 ga wanda ya so ya cika watanni 24, amma a iya yaye yaro kafin haka. Amma dai cikakken nonon jariri wanda zai ƙara masa lafiya da basira da kaifin hankali shine nonon uwa. Alƙur'ani ya gaya mana wannan tuni. Likitocin zamani ne suke daɗa faɗakar da 'yan zamani da ba sa so su shayar da 'ya'yansu, wai su 'yan gayu ne. To duka likitoci suna cewa nonon uwa shine mafi ƙololuwar alhairi da albarka ga jariri. Mu kuma sai mu ce tuni Alƙur'ani ya gaya mana. Mun san nan yau shekara 1443 mun san wannan, ko kuma ma ka ƙara wata 40 ɗin a kai, ko ka ƙara shekara 10 a kai, afuwan. Ko ka ƙara shekara 13 ne a kai, wato ƙara shekara 13, wato da 56 kenan. Shekara 1456 Alƙur'ani ya gaya mana wannan, wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Ko da yake ayar da wannan surar da wannan aya ta zo madaniya ce, suratul baqara ce ai. Yawa. Alayi halin dai abin da duk za a ga yanzu zamani yana haskawa, Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sun bayyana haka tintini. To Halimatu Sadiya kenan, abin da Allah ya bata arziki. Bayan nan ta zo ta nema a ƙara mata wasu shekaru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya shekara 4 a gurinta. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so Ya so a dawo da manzon Allah ɗin, tunda al'amarin Allah dama a tsare suke. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'il magana tsaga ƙirji, wanda magana tsaga ƙirjin nan shine yasa Halima ta shiga cikin wato firgici, saboda manzon Allah yana cikin wato yara a wannan lokaci, amma ba shi ba yaro ba ne, ba a ga manzon Allah wannan kalmar. Yawa yana cikin yara a wannan lokaci. Saboda haka mala'ika Jibril da Mika'il suka zo cikin daji, su manzo Allah suna kiwon tumakai, suka kwantar da shi suka tsaga kirjinsa, wanda wato wata halka ce ta daban ita wannan magana tsaga ƙirji, amma dai wannan ce ta sa Halimatu Sadiya ta dawo da manzon Allah. Yana ɗan shekara 4 sai da Amina ta karɓe shi, yana ɗan shekara 6 kuma ta kai shi fatauci. To Imam al-Busiri ya kawo baitoci a irin wannan wato tattauna da muka yi ta maganar masu shayarwa. Gashi nan a cikin Hamziya wasu baitoci ne ya kawo. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Wa ba da fi radai'i mu'jizatun laysa fiha an al-uyun khafa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Idza abanhu laytumihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna gana'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتره من آل سعد فتاة قد أبرها لبكر الربعاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أرضعنه لبانها فسكنها وبنيها ألبانهن الشاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أصبح الشولا إجابا وأمسر ما بها شائل ولا أجفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كسب العيش عندها بعد مال إذ غدا للنبي منها جزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا لها منة لقد ضئب الأجر عليها من جنسها والجزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
To abinda muka karanta cikin fassara na Hausa shine waɗannan baitoci wanda yake cewa a wajen shayarwarsa wato irhasatu shine mu'jizatu, wato abinda ake kawo annabawa kafin tabbatar da su a shekara 40. Abubuwa da yawa na keta al'ada sun bayyana a ainihin gurin shayarwarsa, wato wanda ido ya gani kiri da muzu, kowa ya ga haka. Lokacin da masu karɓar 'ya'ya su raina suka ƙi karɓarsa, suke cewa ba mu da wadata cikin wannan maraya, sai ga wata babbar mace fatato, wato babbar mace, an ce budurwa amma babbar mace muke cewa da ita, wato ta zo wanda su ma masu ba da 'ya'ya ɗin sun ƙi bata saboda talaucinta. Daga ƙarshe ta ɗauki manzon Allah har da arhu libanaha, ta shafe shi nonanta, fasakar hawa bani ha albana wanda sha'u, sai gashi awakanta kuma sun shayar da ita nono kuma amma ta samu arziki. Sai gashi azba har shuwalan ijafan wa amsar ma biya sha'irun wala ajfa'u, da dabbobin ta kanjamammu ramammu, sai gashi sun kai tawaye gari amma sun kai yamma babu kanjamammu, babu masu ɗamewar mara, mato hantsa, babu masu ɗamewar hantsa. Wato rayuwa ta yi daɗi a gurinta, da ku tana cikin bari saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana samun nonon ta, to shine albarkar da ta samu ta manzon Allah. To Allah ya ba mu albarkar manzon Allah. Yan uwa, lokaci ya riga ya kalle mu, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan halka take kyawu abun koyi dangane da waɗanda za su saba mu a lambar waya ko shawara su ba mu, ko mu ba su shawara, ko su gyara mana cikin abin da suka ji mun yi kuskure, su taba mu akan lambar waya 07036232721. Kuma muna godiya ga masu nashar waɗannan abubuwa ta kafofi na social media da kuma wannan gidan rediyo na Aminci, musamman shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijjani Abdulkadir, da wanda yake yi mana editing yake gyara wannan karatu yake dora shi, shine Aminu Haya Tudun Wada. Allah ya tabbatar da mu a cikin kwanar manzo Allah. Allah ya mana albarka zahiran wa baɗina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.